Gumi. Aka zo aka samu mazaje ire-iren shi, malamai suka mara mishi baya. Aka zo aka yi tawaye ga wannan zalunci da ake wa jahilai. Aka zo ana karantar da mutane gaskiya. Kuma duk wata dariba, duk wata tara da ake ɗora wa mutane, in an yi maka mutuwa akwai tara. Za a zo addu'a 3, za a zo addu'a 7, za a zo addu'a 40, za a zo addu'a shekara. Duk malaman nan da ake rikici da su akan waɗannan addu'o'in suke cewa da kyau, wallahi ƙarya fa suke yi. Sun san cewa ba kyau, amma dan sun san kuɗi suke samu. Idan haka ne, ku ce duk malamin da zai zo addu'a 7 ya zo da sadakar shi, ku ga gobe sun zo. Ba wanda zai zo. Amma suna zuwa ne suna samu, sai kuka ce ba kyau, don haka suka ce ba su yadda ba. Amma ku ce musu to da kyau, amma kuma ku rinka zuwa da sadaka. Ya ayyuhal ladhina amanu, sai ku datse, sai ku ce qaddimu baina du'aikum najwa sadaka. Su rinka kawo sadaka. Duk malamin da zai zo addu'a 7 ya kawo sadaka. Ku ce musu duk malamin da zai zo taron suna ya zo da zanin atamfa na mai jego da gobe suna na ɗan jariri. Ku gan za su zo taron suna, ba ja'irin da zai zo, wallahi ba za su zo ba, dan suna samu ne. Dan haka ƙarya suke. Babu dalili a cikin karatu da ya ce taron suna, babu wannan a ƙur'ani ko a hadisi. Babu dalili da ya ce addu'ar 3 ko 7 ko addu'a 40 ko ta shekara, babu a ƙur'ani ko hadisi. Amma tireda ce, Ministry of Commerce ce, ma'aikatar samun kuɗi ce ta ciniki kawai. In suka ce ɗaurin aure sai su ce kuɗin malamai. A ina aka ce kuɗin malamai? Malamai a ina aka faɗi a fiƙihun naku, risala ko Izziya ko ƙurɗabi? Ba inda aka faɗi cewa an zo ɗaurin aure a kawo kuɗin malamai. Ina aka faɗi gora da minti? Babu. Amma duk dan suna samu ne, don haka suka tsaya suka kakkare abin. Don haka da sun gamma a wurin ɗaurin aure sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai su ce dama watan safar ya shiga, watan safar dama na hisi ne da shi bai da sa'a. To Albani ya zo wurin ɗaurin aure, to ba ja'irin da zai tashi da kokwabo kenan. Wallahi wani ya taɓa gaya mun, mun zo ɗaurin aure nan, na zuwa dama na wuce zauren na kakkame, na ce to ina ango? Aka ce bai zo ba, ya turo wakili. Eh, sadaki nawa kaza. Ina wakilin amarya? Aka ce gashi. To ku yi neman aure. Aka je wai za a kara wai baki jikin kunne, na ce ba za ku yi mana bid'a ba, faɗi mu ji me za mu ce. Wai sai kaga wani tsoho ya tashi ya je wai yana magana, to kuma mu ce mun shaida? A'a, ni ban ji ba, ku faɗa mu ji. Ku faɗa mu ji jama'a, wannan abin da suke ba addini ba ne. Wani aka je za a ɗaura aure sai ga wani tsoho ya tashi ya je kunnen wani ya yi misi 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 misi, sai a da a ce to liman wai an yi siga siga. Eh, a ban ji ba, kuma shaida na zo. Tunda shaida na zo, ku faɗa. Ka ce ni wane na zo neman wa wane aure, kai kuma ka ce ni kuma wane na ba da auren wanci a bisa sadaki kaza, kuma jama'a ku shaida ya biya. To sai liman ya ce mun shaida, dan na ji. Gobe rikici ya kai mu kotu zan ce na shaida. Amma wannan tsoho ya tashi ya kara bakin shi a kunnen wannan, an tashi an da an ce to liman an gama siga. In rikici ya taso ka ce me aka ce? Baka ji abin da siga, ina ka ji ta? Ka ce na dai ga wannan tsohon ya kara bakin shi a kunnen wancan, ban san abin da suka yi ba, abin da na shaida kenan. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Ba mu san me suka ce ba. Saboda haka a sunna haka ake yi jama'a, a fito karara. In a masallaci za ku ɗaura, ku bashi makirifon yayi magana, ya ce ni Abdulkarimi ina neman auren Amadu, a bashi Fatima. Kai kuma ka ce ni Isa wakilin Fatima na auren mishi, kai wali, kai kuma ka ce na karɓa. A ce sadaki nawa, a ce kaza, kowa ya ji. To sannan sai a ce jama'a kun shaida, sai a ce an shaida. Tunda mun ji mun shaida, in rikici ya taso za mu ce eh mun ji kaza, mun ji kaza, kai ka bayar, kai ka ansa, kai ka biya sadaki. Amma sai ka je ɗaurin aure ka taso baka ji me aka yi ba, sai wa ce Fatiha da kul huwallahu. Fatiha da kul huwallahu akwai ta a gidan kowa, ba sai na je wurin ɗaurin aure ba. Saboda haka jama'a, waɗannan abubuwan da suka tattaso su waɗannan malaman suka tasa wa jama'a, suka ɗora jama'a, hanyar samun kuɗi ce. To a nan barin tsaya don kar ku ce mun sauka daga wa'azinmu. Mecece alaƙar waɗannan maganganun da nake da matsalolin jahiliya?
Limaman jahiliya su ne su Abu Jahal, Abu Jahil yadda Hausa ke cewa Abu Jahil, da waɗannan su Utuba da su Abu Lahabi, waɗannan su ne limaman jahiliya. In za a yi ɗaurin aure haka za su taho da gemu da rauna da alkyabba. Limamai ne na jahiliya. Ba sa ɗaura aure sai an aje kuɗin limamai, ba sa suna sai an aje. Waɗannan irin matsalolin da muke fama da su yanzu su ne irin waɗancan matsalolin na jahiliya. To yaya za a kau da su? Shine idan malami ya sadaukar da rayuwar shi ya zauna yana karantar da ku, kar ku sake sai ya ce don Allah wane ko zan samu rancen ₦2,000 auno masara. Kar ku sake sai ya faɗi haka. Ku tsaya ku yi nazari, ku tsaya ku yi nazari. To amma da ya zama ba a irin wannan nazarin jama'a, shine a yau ya saka mu halin da muke ciki na waɗannan matsalolin, waɗanda a yau sai matsala sai ta ƙara haihuwar matsala. Su dai waɗancan 'yan bidi'a dama kun ji hanyoyin da suke samun kuɗi. Su kuma malaman ahlus sunna da suka ga an ƙi lura a kula da rayuwarsu sai suka kasu iri-iri. Wasu suka zama 'yan buga takardar ƙarya, tun da zamanin kwamfuta ne yanzu. Sai je business center sai a buga mai takardar neman taimako. Sai je kuna ginin masallacin ku ba ku ce ba, sai je ɗauki hoto, ya je kai Saudiya, ya je kai Kuwait, ya je kai ƙasa kaza, ya je kai Abuja, ya je kai gidan gwamnati kaza, ya ce gashi yana ginin masallaci, yana ginin makaranta. A tattaro mishi taimako, in ya zo sai ba ku 10%, ya ba ku 1 bisa 10, ya riƙe kashi 9 bisa 100.